Hamda, littafi na 59. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugaban mu annabi mu annabi rahama Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa sabansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashi a kiyama. Littafin Hamda, littafi na 59. A littafin da ya gabata, littafi na 58, mun dakata ne daidai inda tun da na wuce ɗaki ban kuma fitowa ba sai dare, shi ma ɗin bayan na yi wanka ne. Jin shiru babu motsin shi, na je na sauya kaya, daga nan ɗibi wasu kaya na kawo su ɗaki da ke kusa da nasu Nasma. Yau kwana 3 kenan bana taɓa yadda mu zauna guri guda da shi. Idan yana falo na sama to ni ina nan a na ƙasa, idan kuma yana ƙasa to ina sama, idan kuma na gaji da zama na koma ɗaki, ina shiga kuma zan murzaki. A littafin da ya gabata, idan har ba na manta ba, taurarin ne muka dakata. Fatan dai in ma na manta sai ku yi haƙuri, kullum dai ina ba ku haƙuri ko? To, mu ɗaura kai tsaye. A ɓangaren Ahmad kuwa, tun da hakan yana daminsa, amma kan sai ya daure, dan ya sa wa ransa zai iya juran koma menene daga gare ta. Burinsa kawai dai ta so shi ko daidai ma da digon irin san da yake mata ne. Da misalin ƙarfe 6 na yamma su Nasim suka dawo daga Islamiya. Ina zaune a falon sama suka shigo, da murna na rungume su ina faɗin, har an taso? Suka ce eh. Na ce to maza ku je Talatu ta muku wanka, tana ƙasa, idan kuma sun koma side ɗinsu sai ku dawo na yi muku. Suna sauka na miƙe ina ƙoƙarin shiga ɗaki ya shigo. Da sauri na saka kai cikin ɗaki zan mai da ƙofa, ya yi sauri riƙe ƙofar. Na yi kamar ma ban gan shi ba, na juya zan shiga ciki, sai ji ne ya rungumo ni ta baya. A sannu ya juyo da ni ta gaba ya gyara riƙon da ya yi mini da kyau. Fisge fisge na shiga yi ina faɗin, ni fa ba na son haka, ka sake ni, ina ruwanka da ni ne kan malam. Duk fisge-fisgen da nake yi yana riƙe da ni gan bai kuma yin magana ba, sai ido na ya ƙura min kallo har sai da ma na gaji dan kaina ma na tsaya ina mai da numfarfashi. A hankali ya matso da fuskarsa dab da nawa, babu zato na ji bakinsa kan nawa. Ido na waro ina mamakin hakan, sai kawai dai jin harshen sa yana yawo da shi cikin bakina. Na daddage iya ƙarfi na ina ta ƙoƙarin ƙwatar kaina amma na kasa. Nayi na yi na yi da ƙarfi na rumtse idanuwana yayin da bugun ƙirjina ya tsananta ta jikina ya kama, a take jikina ya kama ɓari pat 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 pat. Tsotsar bakina yake babu ko ƙaƙƙautawa kamar zai cinye min baki, yana ta tsotsa yana tuttura harshensa cikin bakina. Zuwa can ya zare bakinsa yana mai da numfarfashi yayin da ya kafe fuskata da ido. Jin ya zare bakinsa ya sa ni buɗe idanuwana da sauri ina mai da numfashi. Ganin irin mayataccen kallo da yake min ya sa ni mai da idanuwana na rufe da ƙarfi. A hankali ya soma magana, kyakkyawata, yau kwana na 3 a gidan nan ko sau ɗaya baki taɓa bani dama na zauna inuwa ɗaya da ke ba. Gashi yau zan tafi kamar yadda ma addini ya tsara, na yi miki kwana 3, don Allah ki bani dama a gaba na nuna miki yadda nake ji a kanki. Ki sani ina son ki, ba zai irin son da nake miki ba zai iya misalta ba, zan ma iya misalta miki yadda ma nake jin ki a raina ba. Na roƙe ki ki bani dama a gaba, kin ji? Don Allah, ba don halina ba. Zare jikina ne daga nashi, bai yi yunƙurin dakatar da ni bai sake ni, sai hannuna da ya kama ya riƙe gam, ya ce akwai abin da nake da buƙata. Ina son na tambaye ki, shin kina da bukatan wani abu? Ya yi magana cikin tausassan murya sosai. Tsintar kaina ne da girgiza masa kai. Na janye hannuwana da sauri don gaba ɗaya kallon da yake min jinsa nake har cikin jikina. Bakin gado na isa na zauna, ya tako inda nake, nan ma hannuna ya kama ya riƙe tare da zuba min mayatattun idanuwan nan nasa, sannan ya ce, babu rakiya ne? Na janye hannuwana na kawar da kaina ina taɓe baki ba tare da na ce da shi komai ba. Murmushi yayi tare da faɗin, na barki lafiya. Ya juya ya fita a ɗaki, bayan sa na bi da harara ina mai gyara kwanciyata. Idan ka tafi ka tabbata a inda za ka je dama babu wanda ya ma gayyatar ka a nan. Na ɗau wayata na tashi na dinga latsawa. Motar Ahmad ne ya daidaita fakin cikin fakin lot ɗin gidansa. Ya fito a hankali ya nufi cikin gida, yayin da ma'aikatan ke ta matsowa kusa da shi suna ta miƙa masa gaisuwa. Ya riƙa amsa musu cikin sakin fuska da kyakkyawar mu'amala ko kuma dangantaka. Da sallama ya shiga cikin falo, babu kowa a ciki, dare ya wuce bedroom ɗin Rashida. Tana zaune gaban miro tana shafa mai, da sauri ta juyo hango shi ta cikin miro da ta yi. Ta miƙe da mamaki ta riƙe baki. Shi ko fuskar sa ya faɗaɗa da annuri ya ƙaraso inda take rungumo ta.
Dariya ta sake tana mai ci gaba da riƙe haɓa ta ce, "Aboki, me da kai kuma?" Kiss ɗin goshin ta yi sannan ya ce, "Ƙawa, tambaya kuma?" Ta ce, "Eh, kai da muka yi ba za ka dawo yanzu ba? Yau kwana na 3 fa. Ko kin mance ne?" "Ban mance ba." Ta yi magana tana kai hannuwanta kan maɓallin rigarsa, ta shiga ɓalle botunan rigar nashi sannan ta ci gaba da faɗin, "Shine za ka dawo yau? Ai yayi wuri. Mu je dai kai wanka tukunna, duk da dai na san ma daga gida ka fito. Amma mu je ka ƙara kaɗe borin kunya. Ta ka san hanya ka samu ƙura." Ta janyo hannuwansa suka yi cikin bayi sosai ta taimaka masa ya wanka domin babu abin da ta bar shi aikata da kanshi da garaje. Ko da suka fito ɗakinsa suka koma inda ya sauya kaya ya fita, ta je ta haɗo masa abinci ta dawo ta dire shi a tsakiyar ɗakin. Suna ci suna hira da zolayar junansu kamar yadda suka saba har ma suka kammala cin abincinsu. Lokacin da aka kira sallar magariba nan ya nufi masallacin da ke cikin gidansa. Bai dawo ba sai bayan sallar isha'i sakamakon jama'ar da suka tsaida shi. A falo ya tattara shi da ya isa ya zauna kusa da ita, da sauri ta riƙo hannuwansa ta ce, "Aboki, ya ka zauna kuma kai da zaka wuce kada dare yayi sosai fa?" Ya ce, "Ina kuma?" Fuska ta ɗan ɓata ta ce, "Gidan ƙanwana mana. Ka tashi ka je mata, wata guda na baku fa, ka je na yafe maka kwanaki 30 cir." Janyo ta jikinsa ya ce, "Na ji, amma ba yau ba sai gobe, yanzu kam zo ki ji wata magana." Ya janyo ta suka yi cikin bedroom ɗinsa, yanda ta ga yake mata kamar zai cinye ta da baki da nuna hannu yake muraran, sai ta tsinci kanta ma da tunanin fa daga gurin wata matar ya fito, sai kuma ta yi gaggawar kawar da tunanin hakan a ranta domin dai ta san cewa baya da wani amfani, kuma ba ta son hakan ya yi tasiri a ranta, don bil haƙƙi da gaske har cikin ranta take jin duk abu guda suka yi da Hamda ko suke da Hamda. Wallahi tallahi ba ƙaramin kishi take ji ba, amma ba ta so ya zauna a cikin zuciyarta. Washe gari da safe bayan sun karya ta ce masa ya tafi, ya ce ba yanzu ba, duk yadda ma ta so ya tafi da safen yaƙi, sai da dare ya yi bayan sallar isha'i kafin nan ya samu ya tafi. Ina zaune a falo sai ganin sa na yi, fuska na haɗe dam, san ma ban so ma ya kuma zuwa ba, da ma bayan gida ma na ji, da baya da lokacin da baya gidan na ji sakat na kwana ɗaya. Na zo na zauna cikin lafiyata, bana da damuwan komai, bana da fargaban komai, yanzu kuma ya takura min ya hana ni sakar wallahi ni da gidana. Fuskarsa ɗauke da murmushi kamar kullum ya ƙaraso dab da ni ya zauna har muna gogan juna. Dan ran kofowa ya jikina har ina iya jiyo sautin fitar numfashinsa. Ya riƙo hannayena duka biyu a sannan ya shiga murza su cikin tafin hannunsa. Ido ya lumshe tare da buɗewa sannan ya ce, "Kyakkyawa ta, babu ko ɗan barka da zuwa ko?" Gajeren zaki na ja ina yunƙurin miƙewa sai ya yi saurin sake hannuwana ya saka hannayen nasa duka ya zagaye ni ta baya. Ya janyo ni ya daɗa manna ni da jikinsa sosai. A sannu ya kawo fuskarsa dab da nawa ya haɗe goshina da nashi yayin da numfashinmu ke garwaya da na juna. A hankali ya manna bakinsa kan lip ɗina ya yi kissing nashi. Ƙoƙarin tura harshensa yake cikin bakina, da sauri na kawar da kaina gefe. Numfashi mai ƙarfi ya sauke tare da rumtse idanuwansa da ƙarfi ya kuma buɗewa. Daɗa rungumo ni sosai ya a jikinsa, kana cikin ƙasa da murya ya tausasa shi ya ce, "Please Hamda, ko sau ɗaya don Allah ki bani dama, kin san yadda nake ji a kanki kuwa, ki taimake ni don Allah. Son ki yana shirin illatar da ni, ki taimaka don Allah kin ji?" "Ka sake ni, ni ka sake ni na ce." Na faɗa cikin ɗaga murya ina ƙoƙarin ƙwatar kaina. Bai sake ni ba sai idan da ya kafe ni da shi kamar ma zai cinye ni. Ni ko na riƙa mutsu-mutsu da tutture shi ina ci gaba da faɗin, "Ka rabu da ni dalla malam, ka sake ni bana so." Bai ce komai ba sai idan da ya ci gaba ma da bina da shi zuwa can ma a hankali ya soma magana. "Hamda, me yasa ba za ki saurare ni ba? Ba ke da gaske ina son ki ba ne? Ban shigo rayuwarki don na cutar da ke ba. Son da nake miki shi ya kawo ni cikin rayuwarki. Me yasa ba kya sona? Menene aibuna?" Da ƙarfi na daddage na riƙa ture shi ina faɗin, "Ka rabu da ni, ni ka ƙyale ni, ba na son ka, kai ma zai fi maka ma ka daina sona." Daga saman state muryar suna sun ke tashi yayin da suke saukowa da gudu suna faɗin, "Mommy, ki jo ki canja mana kallon an sa mai dodo ne." Da sauri ya sake ni ganin yara suna dab da saukowa. Suka ƙaraso da gudu suka zube a jikinsa. Da sauri na miƙe ina watsa masa rara haɗe da murguɗa masa baki. Murmushin nan nashi ya bi ni da shi sannan cikin ɗaga sauti kaɗan ya ce, "Kyakkyawa ta, ina son ki, son ki a nan ɗina ya kuma haifo a sassan jikina.
Ya rabu babu inda babu shi. Inda duk gilmawar da jinin jikina zai yi dole ne sai ya yi da numfasawa tare da ke. Ya nuna daidai saitin zuciyarsa sannan ya ci gaba da faɗin, ba zai fita ba, ba kuma ma zan taɓa daina ma son ki ba, ke ma kuma za ki so ni, za ki so ni. Muryar Nasim na tsinkayo yana faɗin, daɗi mu ma kana son mu? Dariya yana rungumo su a jikinsa ya ce, ƙwarai ma kuwa ina son ku, kuma son ku a nan ɗina yake ilahirin jikina gaba ɗaya. Ya nuna kansa zuciyarsa ƙasa da inda ma ya ce a nan nake. Murna suka shiga yi suna faɗin, ye mu ma daɗi yana son mu. Tsaki na ja na juya na nufi sama, na bar su nan zaune suna ta tiƙar dariya har da shi. Dogon tsaki na ja ina haurawa steps. Mutum kamar mara zuciya, duk abin da zaka masa ba zai taɓa jin haushi ba, kullum fuskarsa ɗauke da murmushi kamar gonar auduga. Haba dan Allah, me ya sauran ma na ma duk wani walakanci, na ma kora da hali, na ɓata rai, na yi wawa, duk ka ka rabu da ni sai na ci. Na kuma jan gajeren tsaki ina shigewa falon sama. Da daddare bayan sallar isha'i na fito daga bedroom ɗina bayan na sarƙake jikina, na tsarkake jikina, na yi wanka tare da ɗauro alwala don yau na gama period. Sallaya na shimfiɗa na gabatar da sallar isha'i. Ina idarwa na miƙe na je na saka kaya. Ina ƙoƙarin fita a ɗakin ya shigo, ganin yana ƙoƙarin matso ni na ɓata fuska tare da kaucewa na yi waje abina. Ɗakin da tun ranar da ya zo na dawo na kwana a ciki, wato na dawo kwana a cikinsa, na shiga na yi kwanciya ta a ciki. Sai da na gama danne-dannen wayata na kai wajen ƙarfe 11 kafin bacci ya ɗauke ni. Can cikin bacci na riƙa jin ana tattaɓa ni, firgigi na miƙe zaune ina ware idanuwa na. Ni da na kwanta da haske sai na tsinci kaina cikin duhu yanzu. Hannun mutum na je kuma maidawa jikina yana daɗa laluɓa na. Ai da sauri na shiga lalumo wayata, ina ɗauka mai saurin danna shi ya bada haske. Ai da sauri na duro a gadon, na yi saurin kunna wutan cikin ɗakin. Yana zaune a tsakiyar gadon yayin da yake ta jan numfashi da ƙyar cike da alaman zurfafa cikin matuƙar buƙatuwa. Zamowa ya bakin gado ya miƙe yana yunƙurin matsowa da ni. Da sauri na ɗaga masa hannuwa na shiga ja da baya ina faɗin, me ya kuma kawo ka nan? Ka fita na ce, ka fita. Na ƙarasa magana cikin ɗan ɗaga sauti ina kuma yi masa nuni da ƙofa kan ya fita. Numfashi ya ja a wace ce, karki min haka Hamda, karki mance ni fa mijinki ne, ina da haƙƙi a kanki. Hamda, sanki da buƙatar ki za su iya yi mini illa, ki taimaka don Allah ko sau ɗaya ne ki bani dama kin ji. Da sauri na katse shi da faɗin, ban san wannan ba, ka fita, ka fita kawai, kar ka sake matso ni, bana so. Hamda, Hamda dan Allah ki saurare ni, ki saurare ni, ki ji abin da zan faɗa miki kin ji. Babu abin da zan ji daga gare ka, ka fita kawai malam. Kansa ya dafe da hannayensa duka biyu yana mai rumtse idanuwansa da ƙarfi. A hankali ya juyo cikin jan ƙafa ya fita a ɗakin. Numfashi na sauke da sauri na isa jikin ƙofa na rufe ƙofa tare da murzaki. Na dawo na kwanta na kai tsawon lokaci kafin bacci kuma ɗauka ta. Washe gari bayan tafiyar su Nasma School ina yin breakfast na tafi sashin su Inna Wuro don san ma bana son na kasance inuwa ɗaya da shi. A falo na da su Inna Wuro da Babba na zauna muka ta hira. Daga baya Babba ya juya hirar zuwa nasiha. Ya mai da hankalinsa sosai a kaina tare da kiran sunana ya ci gaba da faɗin, Hamda, cikin gidan nan naku lafiya dai ko? Kai na gyaɗa da faɗin, lafiya lau Babba. Ya ce masha Allah, Allah ya daɗa dawwamar mana da lafiya da kwanciyar hankali a ciki. To Hamda, yanzu Allah ya kawo ki wani lokaci da musamman, sai kin jajirce wajen gudanar da lamarinki. Allah ya ɗaura miki wani nauyi da dole sai kin bada kulawa sosai wajen isarwa da kuma sauƙewa. Ki yi ƙoƙarin sauke duk wani nauyi da haƙƙin da ya rataya a wuyanki. Ta nan ne kaɗai zaki na daɗa ganin falala a cikin rayuwarki. Hamda, mijinki na da haƙƙi mai girma a kanki. Ki yi ƙoƙari ki jajirce wajen sauke duk wani nauyi da ya rataya a kanki. Ki guji duk abin da zai kai ki da halaka. Miji yana da haƙƙi mai girma akan matarsa kamar yadda ita ma take da haƙƙi a kansa. Amma ki sani aljannar mace yana ƙarƙashin ƙafar mijinta ne. Idan ta yi masa biyayya ta sauke dukkanin haƙoƙinsa, to babu makawa da yardan Allah za ta shiga aljanna cikin sauƙi. Idan kuma ta bijire masa to tana cikin asara. Ki ji tsoron Allah a duk inda kike, ki zamo mace ta gari inda za ki ji daɗi ranar gobe kiyama. Aure ba abun wasa ba ne, darajarsa ya wuce duk inda ake tunani. Idan ka yi wasa da shi ko ka nemi ka wulaƙanta shi ko ka ɗauke shi abin banza, haƙiƙa za ka ga rashin daidai a rayuwarka tun a nan duniya. Yanda Idan kai biyayya ka tsare dokokinsa zai kai ka ga aljanna, haka zalika idan ka wofintar da shi zai ja ka zuwa wuta. Allah ya tsare mu da yin abin da zai kai mu ga shiga wuta. Inna Wuro ta amsa da amin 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 ya rabbil izzati. Babba ya ci gaba da yi min nasiha mai matuƙar shiga jiki da tsoratarwa. Babu shakka jikina ya yi sanyi, zuciyata ta karaya. Lallai dukkanin musulmi mai imani babu wanda zai so ganinsa a cikin azabar Ubangiji. Muna nan zaune babba bai gushe ba wajen ci gaba da yi mini nasiha. Har Ahmad ɗin ya shigo shi ma ya zauna, babba ya ci gaba da yi mana nasihar tare, babu wariya ko nuna bambanci. Babba ya ɗau tsawon lokaci yana yi mana nasiha, daga bisani ya rufe taro da addu'a. Ahmad ya yi ta yi masa godiya, kana ya tashi ya fita. Fitarsa ba da jimawa ba Inna Wuro ta dube ni ta ce na tashi na je ko zai buƙaci wani abu, ni ina nan anan. Na miƙe jiki a sanye tare da yawa babba godiya na tafi. Tabbas babbar magana. Haƙiƙa an taɓo wani wuri da yake mini ƙaiƙayi a wannan littafi, musamman ma a daidai wannan lokaci. Tabbas wannan dattijon arziki ne. Da farko dai iyayenmu ya kamata a ce waɗanda ba sa yi ya kamata ku farga. A duk lokacin da kuka aurar da yara ya kamata ku dinga bibiyar rayuwarsu, wato cikin hikima da dabara da dabarbaru irin da girma wato na iyaye. Idan ba za ki iya ba, ki ɗauko ƙawarki ko ‘'yar uwanki wadda kika aminta da ita, idan har ke kina jin kunyar ‘yarki, saboda ba wani abu bane kuma ba wani farau bane ka ji kunyar ‘yarka ko ki ji kunyar ‘yarki. Amma dai ki ƙoƙarin ganin da kanki ma kika aikata, ki mata nasiha, sannan kuma ko da a ce ba za ta faɗa miki matsalar cikin gidanta ba, ki ƙoƙarin ganin tun farko ba a fara samun matsala na aure ba. Wato duk lokacin da aka ce an ziyarce ta kamar yadda ake duba wani hali take cikin an yi aure, to abin da ya kamata a fara nuna mata shine wannan dai abin da babban ya aikata. Gashi dai alamu ya nuna ba komai aka sanar da shi ba, amma wannan abu da yi zai taimaka sosai wurin daidaituwa tsakanin su, ba sai ma an kai ga an yi faɗa ko an yi duka ko an yi da ƙarfi ya ƙara hura wutan gaba ba. Domin duk abin da aka sa mutum ya dole wanda ba da kansa ba, ba da son shi ba, yana ƙara assasa wutan gaba a tsakankani. Wato ana samun matsalar aure tun daga farkon kafa shi, wato tun daga farkon zama, ko da ko akwai ƙiyayya ɗin, idan za a samu haƙuri daga ɓangaren namiji ko daga ɓangaren mace, har wancan ƙiyayya ɗin a gusar da shi babu shi, sai an dasa an kafa soyayya ta yi tsanani, ta samu wuri, ta yi yabanya tukun a fara cuɗanya. To insha Allahu wancan ƙiyayya da ya faru a baya zai zama tarihi. Amma fa in babu shi, na rantse da Allah ko me ya zo ya biyo baya ba za a taɓa jin daɗinsa ba. Kuma fa ba mutum ɗaya bane, duka ne ba za a ji daɗi ba. Saboda haka haƙƙi ne akan ku iyaye, don Allah ku dage ku yi ƙoƙarin ganin kuna tunatar da su yaran. Ba fa iya mace ba, har namijin, domin matasan mu sai a hankali, har da ma wasu manyan. Sai kaga kawai wani ya ɗauki mace a mazaunin kamar zai aura da kuɗin shi, in ya biya buƙata ya sallame ta, ko inda kanta ta ga dama tana shan azaba ta ce a sauwaƙe mata, wato bai da laifi shi, haka zai nuna ma duniya. To Allah yana ji kuma yana gani, baya bacci. Duk wanda ka zalunta wallahi shi Allah ya bi masa haƙƙinsa komin daren daɗewa. A falon sama na tadda shi yana zaune yana waya. Na wuce shi na shiga bedroom ɗina da na koma kwana a ciki. Na kwanta bakin jiki babu ƙwari don gaba ɗaya jikina ya gama mutuwa da wa'azin babba. Shiga ta ba da jimawa ba ya shigo, har ma ya ƙaraso inda nake ban ɗaga ba. Ya tsaya ta wurin ƙafafuwana. Bacci zaki ne? Ya yi maganar idanuwansa a kaina. Tsintar kaina ne da gyaɗa masa kai. Kai jinjina ya ce ki yi bacci mai daɗi, ni zan fita, akwai waɗanda suke jira na, za mu yi zama sai na dawo. Nan ma kai na gyaɗa masa, ya juya ya fita da murmushi. Ina da kwance ba dan bacci ya ɗauke ni ba, dan bacci ya ɗauke ni ba. Har su ma na su ma suka dawo daga school. Shi ko tun da ya fita bai dawo ba sai dab da magariba. Yana shiga kuma ya ja Nasim suka yi masallaci. Sai bayan sallar isha'i suka dawo daga masallaci. Tun daga ranar mai kama rana mai kamar ta jiya, Ahmad bai sake tunƙara ta da buƙatarsa ba, ya kuma daina yunƙurin taɓa jikina. Zai dai zauna inda nake yayi ta jana da hira haɗe da wasa. Tun ina yin banza da shi har ma ya kai ga nakan yi ma murmushi da jin ma wani zancen nasa. Yau kimanin satinsa 2 kenan a gidan. Duk bayan kwana 2 yakan ce min zai je duba ƙawa.
Idan kuma ya dawo zai zo min da saƙon cewa tana gaishe ni. Zaune nake a ɗaki ina jiyo muryar su Nasim a falo shi da shi. Kasancewar yau weekend ne, shi ma babu inda ya je har ma yanzu wajen ƙarfe 12:30. A hankali na miƙe jin an fara kiraye-kirayen sallar azahar. Na shiga bayi na yau alwala na fito, Nasma ce ta shigo ta ce, "Momi, Daddy sun tafi masallaci, ya ce na yi sallah na a gida. Zan samu lada da yawa da yawa kamar haka." Ta kwatanta da faɗin hannayenta. Murmushi na yi na ce, "To, je ki yo alwala ki zo mu yi sallan tare mu ma." Ta wuce da sauri ta yo alwala ta fito muka yi sallar tare. Muna idarwa ta yi waje da gudu wai za ta je ta duba ko su Daddy sun dawo. Na miƙe na ninninke sallaya na kai shi inda ake aje shi, kana na koma na kwanta. Turo ƙofa da sallama na amsa ba tare da na ɗago ba. Ya ƙaraso cikin ɗakin a bakin gado kusa da ƙafafuwa na ya zauna. A sannu ya ɗago ƙafafuwa na duka biyu ya ɗaura kan cinyarsa. A hankali ya shiga matse su yana ɗan jajjan yatsuna tare da ɗan tankwasa su yana ci gaba da matse su a hankali. Idanuwa na na lumshe tare da buɗe su ba tare da na yi yunƙurin hana shi ba abin da yake min ba. Dan tsura min idanuwa ya hankali ya ce, "Tun jiya hajiyar mu take ta tambaya take wai ba zan kawo ki ku gaishe ta ba ne? Ko yanzu tafiya ta masallaci ma sai da mata kuma kira na tana tambaya ta. Ya kamata mu je ki gaishe ta ko? Ko bacci ma kike ji? A bar shi shekin tashi." Kamar ta ce eh, amma jin ya ambaci hajiyar mu na san cewa mamansa ce kenan yake nufi. Uwa kuma ta ci ta ma wuce wasa don kullum da nawa uwar nake kwana nake tashi. Kai na girgiza masa alaman ba bacci nake ji ba ko kuma zan yi ba. Ya ce, "Okay to, ki shirya mu je a gaishe ta." Nan ne dai ban amsa ba. Ya ɗaga ƙafafuwata a hankali ya aje su kan katifa kana ya miƙe fita. A sannu na miƙe na sauko a kan gado, bayi na shiga na yo wanka ba tare da ɓata lokaci ba na fito. Na zauna gaban miro, mai da fauda na da ɗan lips kaɗan na ɗan goga. Na miƙe na isa gaban wardrobe ɗin ɗakin na ciro doguwar riga daga cikin kayana da na kawo su ɗakin haɗe da brazier da pant da skirt yar ciki. Ina gama saka kayan na zo gaban miro na yi rolling ɗin gyalen doguwar riga a kaina. Na feshe turare na mara ƙarfin ƙamshi sosai, na ɗau waya ta haɗe da handbag. Na saka takalmi mai ɗan tsini ba can sosai ba na fito. Jin babu motsin kowa a falo sai na nufi ƙasa. Tun daga saman steps ya kafe ni da ido. A hankali nake ɗaga ƙafata saboda takalmin da ke ƙafata gudun tsantsin step ɗin. A hankali na sauko na tadda su Nasma cikin sabuwar shiga da alama wanka aka sake yi musu. Kaina na kawar gefe ganin yadda ma yake bina da kallo babu ko kifta ido. Lallausar murmushi ya sake ya ce, "Kyakkyawa ta, kin yi kyau sosai." Bakina na taɓa ina mai ci gaba da kawar da fuskata. Ya miƙe riƙo hannuwan su Nasim yana faɗin, "Ku taso mu je ko kada madam ta gaji da tsayuwa." Suka nufi ƙofa na biyo su. Muna isa gurin motar da ɗan sauri ya dawo gefen mai zaman banza ya buɗe ya dube ni sannan ya ce, "Madam, bismillah." Ba tare da na kalle shi ba na shiga cikin motar. Yana ƙoƙarin rufe ƙofar ne hanzarin kai hannuwana na ja ƙofar da kaina na rufe. Murmushi yayi kana ya zagaya ya buɗe wasu Nasma suka shiga sannan ya dawo gefen direba ya shiga ya ja mota a hankali. Mai gadi ya buɗe gate saka kai ya fita a hankali. A hankali muka haura titi inda yake tuƙin kamar ma ba zai ba. A bakin wani katafaren Shoprite muka tsaya. Ya dube ni sannan ya ce, "Ko za ki wa Hajiya tsaraba?" Shiru ne ban amsa mishi ba, sai kuma ma na buɗe murfin mota na fita. Shi ma ya fito kana ya fito da yara ya riƙo a hannuwansu suka shigo ciki. Tarba na musamman aka yi mana cike da girmamawa a cikin gurin. Turaruka da sabulai masu ƙamshi da tsada na ɗiba cikin basket ɗin da na ɗauka. Suna sim kuwa suka riƙa jidar kayan zaƙi shi ma yana taya su. Na zo gurin biyan kuɗi sai suka karɓi basket ɗin da sauri suka zuba kayan cikin leda. ATM ne ƙoƙarin cirowa a cikin jakata. Ɗaya daga cikin masu amsar kuɗi ya ce, "Hajiya, ki bar shi." Na ɗago jin abin da ya faɗa lokacin da su Ahmad ɗin suka ƙaraso gurin da sauri suka karɓi basket ɗin hannun yara suka juye kayan cikin leda duka suka sa a leda. Ɗaya daga cikin ma'aikatan gurin ya karɓi laidojin da sauri ya yi waje, nan muka bi bayansa. Ban kuma ga lokacin da ya biya su kuɗin ba. A cikin mota mutumin ya aje ledojin kana ya Duka duka a nan wurin zamu dakata, sai mun haɗa littafi na gaba wanda tare suke, wato littafi na 60, don jin yadda za ta kasance. Bishira, ki daina saka Anti Zaliya ta zo ta yi min dole fa, ina mura. To